ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da kuma ƙaddarawarsa da hukuncinsa da ya yi a gare mu, ya sa rayukanmu suka riski wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, watan jin ƙai, watan inta bayi, watan gafara, watan rahama, wanda a yau wannan shekara 1447 hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, yau muna 1 ga watan Ramadan. Wannan ya yi daidai da 18 ga Februari, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha, shekara 2026, inda insha Allah ta'ala, kamar yadda muka alƙawallanta, tafsirin Alkur'ani mai girma zai ci gaba daga inda muka tsaya a karatuttukan da muke na sati-sati. Dama na Ramadana ne muka ɗora, muka ci gaba daga inda muka tsaya a bara a Ramadana. Haka muka ɗora wannan karatu duk sati tsakanin Magrib da Isha a ranar Alhamis. Insha Allah ta'ala muna karatu a cikin Suratu Ali Imran, kuma muna tafsiri ne a cikin littafin tafsiri na Alkur'ani mai girma na Ashek Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, littafi mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Za mu tashi a aya ta 92 a cikin wannan sura mai albarka. Walamma bayyana anna gairar islami la yuqbalu dinan, bayan Allah ta'ala ya sanar da mu cewa hakika koma bayan musulunci Allah baya karɓar duk wani addini da ba musulunci ba. Wa anna man mata ala kufrin, hakika duk mutunan da ya mutu bisa ga kafirci, la yuqbalu minhu fida'an mahama kasura, ba a karɓar fansa gare sa duk yadda abun nan yayi yawaita. Mun ji a ayan da ta gabata a wannan juma'a da ta gabata cewa waton waɗanda suka kafirta, falan yuqbalu minhum, ba a karɓa gare su, ay falan yuqbalu min ahadihim mil al-ardi dhahaban walau iftada bi, ba a karɓa gare su ko da mutum zai kawo abin da ya kai adadin yawan yawan ƙasar duniya ƙididdiga na zinari don ya fanshi kansa a gobe kiyama. To tunda mun ji wannan, Allah ta'ala baya karɓa min al'amwali na dukiya, ba cin hanci, ba irin na abunan ana ce Najeriya, saboda kowa ƙasar shehi, ba irin nan duniya ba ne. Da ɗan sanda ko wani zai kama ka kuɗan shiga kwana ka ci a ga wani fansa ko cin hanci ko goro ko wani abu da ya kama da wannan, ba a karɓa a ranar lahira. Allah baya karɓan wannan. Saboda haka zikira fi ma ya'ati, yanzu za a ambata mana a ayan da take zuwa cewa almuslimu yuqbalu minhu al-islam, walakin atammu al-islama wa akmaluhu la yakunu illa bil infaqi kara'imil amwali fillahi ta'ala. Cewa waton shi musulmi yuqbalu minhu islam, ana karɓan musuluncinsa, walakin sai dai atammul islam, abinda a cikar musulunci, wa akmaluhu da kammaluwa tai, la yakunu baya kasantuwa illa bil infaqi, sai da ciyarwa, ciyarwa fi sabilillah. Yanzu kaga muna wata mai alfarma, mun shigo watan Ramadana. Kana son musuluncinka, kana son addininka, kana son ibadarka ta karɓu, to ka ciyar, ka ciyar da mabukata, ka taimaka wa gajiyayyu, ka taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi. Kamar yadda muke gani abin da ke faruwa a wannan jiha, wanda gwamna yana iya ƙoƙarinsa wajen abin da ya faru kuma ga limammai, wato na baiwa dukkanin manyan limammai na juma'a a cikin birnin Sokoto, a ce an ba kowane limami Buhu shinkafa na Dangote buhu 5 da 100,000, a ce na'ibi an bashi buhu 3 da 50,000, ladani an bashi buhu 2 da 50,000 don a rage raɗaɗi. Sannan kuma haka dukkanin limammai na ƙauyuka an bi kowa da wa'annan kuɗin, ko da ba su samu wannan buhuwan na abinci ba. Wannan wani abu ne wanda gaskiya abin yabawa ne, ma'ana da kuma manyan masu kuɗi suna nan, lokaci ba zai bamu ba, farko ne na tafsir da ce wai mu ambata sunaye manya-manyan mutane waɗanda ke irin wannan iftar ga Ramadana, su sai shinkafa a raba ma talakawa da kuɗaɗe a raba ma talakawa don su rage raɗaɗi na waton wannan waton fatara da ake ciki. Wannan abun yabawa ne ƙwarai. Ƙofa a buɗe take, idan ma ba za ka iya ba, ƙofa yana buɗe a gidanka, a abincin da an ka dafa a gidanka, ka iya naka ƙoƙari, ko kunu ne ko ƙosai ne ko wani abu da kake ka kai masallaci inda ake buɗin baki, wanda ya ci ya samu lada. Ka yi sa'a wani ya fara buɗin baki da abincin gidanka, kana da ladar wannan azumin. Wato wanda bai gane ladar buɗe bakin mai azumi ba ne yake rowan abinci a Ramadana, ko kake rowan ihsani ko kyautatawa ga mabukaci, ya sai wani abu daga cikin kuɗinka a ci a gidansa ko a sha ruwa a gidansa da wannan kuɗin, ba ƙaramin falala ba ne. To musulunci baya zama cikakke, baya zama karɓaɓɓe sai da ciyar da dukiya. Shine na mala yake ga mana fillah, ayi don Allah. Faƙala Allah ta'ala ya ce lan tanalul birra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala yake cewa lan tanalul birra, ai ba za ku samu cikakkiyar biyayya ba, ai ba za ku samu cikakkiyar lada ba, ai sawabuhu na samun sakamako na lada, wa huwa aljannatu, shine gidan aljanna. Wal birru, abinda ake ni da birru anan, fi'lul khairat, ayyukan alkhairi. Ba za ku samu cikakkin lada ba na ayyukan alkhairi hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga cikin abin da kuke so, shine kun yi sadaka, sai kun yi sadaka. Ai kana son kuɗi, cikin kana son su ka cire ka ba mabukaci, shine hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sai kun ciyar daga dukiyarku daga abin da kuke so. Yadda kai ma kake son naira nan, mabukaci yana da, ka taimaka mai da ita. Yadda kake son abincin nan, kai sadaka. Ai mimma tuhibbuna min amwalikum, daga cikin abin da kuke so daga cikin dukiyoyinku. Sai Allah ta'ala ce bari ka ji sakamakon ciyarwar, idan ka ci menene za ka samu? Allah ta'ala ce wa ma tunfiqu min shay'in, ba wani abu da za ku ciyar, mahama kana fi qillatin, duk yadda ya kai karanci, komai karancinsa, komai kankantarsa, in ji Allah, mahama kana fi qillatin, komai karancinsa, aw ayi shay'in aw ayi nau'in, ko wani irin abu ne, ka bazalil ja, duk dai yadda kai yi iya naka ƙoƙari kai ɗan adam wajen yin wannan abun, fa inna Allah bihi alim, hakika Allah yana sane. Kakkare na alkhairi, kai ce ai wane in ni bashi wanga yayi kaɗan. To da za a ce a gidanka za ka ɗibi ɗan maraha ka bayar, ai samu wani irin kai ba da ɗan maraha, wani ya ba da ɗan maraha, wani ya ba da ɗan maraha, ba shine ƙarhin ku ba, ba ka iya ba da buhu. In dai an kai gidan wannan mabukacin, to da ɗan maraha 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 sai ya samu buhu. Da a ce a'a ai yayi kaɗan ban basuwa, kakkare na komai ƙarancinsa ka ciyar fi sabilillah, mahama kana, komai ƙarancinsa, fa inna Allah bihi alim, hakika Allah yana sane da wannan abun, fa yujazi alai, zai sakanka maka da wannan lada. Sai aka sake dawowa da mu daga cikin rikice-rikicen Yahudawa da abubuwan da suke ƙoƙarin kawowa game da ruɗani ga wannan addini na musulunci. Sai mala ya ce wa min talbisil yahud ba'da ma tasabbata ko ba'da ma sabatat alaihimul hujja.
Bayan abubuwan da suka gabata suka tabbata na hujjoji akan Yahudu da Nasara, to yana daga cikin rikicen da suke son su kawo ga wannan addini na Musulunci, anna Ibrahima laysa bi Yahudi, cewa Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahude ba, wala Nasarani, kuma Annabi Ibrahima ba ba Nasare ba ne. Addinin Yahudanci da addinin Nasara sun faru ne bayan wucewar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahima ya gabata kahin a samu Yahudanci, kahin a samu Nasarananci. Shi yasa Yahudawa suka jingina Annabi Ibrahim suka ce ba Yahude ne, nasu ne. Nasara suka jingina Annabi Ibrahim suka ce nasu ne. Allah ta'ala ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Na'am.
ولكن كان حنيفا مسلما وما كان
Minal mushrikin. Allah ta'ala ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasrani. Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne kuma ba ba Nasare ba ne. Walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi ya kasance mutum ne wanda ya keɓanta daga duk wani addini da ba Musulunci ba. Duk wani addini, duk wani abin bauta da ba Allah ba, Annabi Ibrahim ya bara'a da shi. Kenan kana musliman, musulmi ne shi. Allah ya gaya mana wannan. To tare da haka, wa inna ma aqraban nasi ilai, haƙiƙa mutanen da sun kafi kusanci ga Annabi Ibrahima, a sahabihi, mutane ne na zamaninsa, fi zamanihi, a zamani ne, wa hazan nabi, da wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad ya yi kusanci ga Annabi Ibrahim. Hujjoji da dama sun tabbatar. Na ɗai, addinin da Annabi Muhammadu ka yi addini ne na Annabi Ibrahim. Ɗakin Kaba da musulmai ke kalla su yi sallah a matsayin alƙibla, Annabi Ibrahim ya gina shi. A wurin akwai sawun takon Annabi Ibrahim. A wurin ɗan ɗansa Ismaila, tsatson Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, silsila tana komawa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Ismaila ɗan Annabi Ibrahima. Ashe Annabi Muhammad addininsa da al'ummarsa su suka fi kusanci ga Annabi Ibrahim. Amma duk da haka su Yahudawa, Allah ta'ala ce wallazina amanu bi, ma'ana da waɗanda suka yi imani da Annabi Ibrahima da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, an ƙalu, suna cewa Ibrahima la ya'kulu luhumal ibil. Kaji ruɗanin da suka son su kawo cikin addinin Musulunci Yahudawa, da aka ga manzon Allah yana cin naman raƙumi, kuma sahabban manzon Allah suna cin naman raƙumi, musulmai na cin naman raƙumi, sai kawai Yahudawa sun ka ƙirƙiro rikici, suka ce a kun ce Annabi Ibrahima kuna bisa ga addini ne, ai Annabi Ibrahima bai cin naman raƙumi, kuma ba a haramta naman raƙumi ba a Musulunci. To shi na Allah ke son ya tona ma Yahudawa asiri. Annabi Yaqub shine ya alwashi cewa idan Allah ya biya masa bukatansa ya haramta ma kansa cin naman raƙumi. Ma shi kanshi, amma ba Allah ya haramta ba. Kamar ni yanzu in ce yau in Allah ya yi min kaza, misali na ha, oh, Allah ya yi min kaza, ban sake cin naman kaza. Kaga bai yiwa ya zama naman kaza ya zama haramun a ce Allah ya haramta. To haka ne ga Annabi Yaquba, shi ya wannan alwashi ma kansa. To ba Annabi Ibrahim ba ne, sai suka jingina abun, su Yahudawa suka jingina abun ga Annabi Ibrahim. Shine suke cewa ai Annabi Ibrahim la ya'kulu luhumal ibil, baya cin naman raƙumi, wala yashrabu albaniha, ko bai shan nonon raƙumi. Kaga nonon raƙumi, mu an gaya mana nonon raƙumi magani na, yana magani da yawa, balle in an haɗa shi da hitsarin raƙumi, yana maganin ulcer, yana maganin ciwon hanta, yana maganin ciwon tari, yana magunguna da yawa. Haɗa nonon raƙumi, in ka san in ka waɗa ma mutum cewa wanga hitsarin raƙumi na bai sha, ka haɗa da nono, ba ka waɗa mai ce ɗaya ga magani, ya sha ya warke. Shi yasa Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Na'am.
وإلى السماء كيف
Barakallahu ala rama. Allah ta'ala ce afala yanzuruna ila al-ibli, ashe ba za su duba ba zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, yadda Allah ya halicci raƙumi. Da za a tsaya a haɗa maka sirrin da a cikin raƙumi. Raƙumi in ya ɗauki kaya, ya ɗauki ƙafan nan ta sai buga, an ce Allah ya mai ilhama inda zai kai kayan, ma'ana zai iya kaiwa. Kuma cikin wani sirri, shi kuma raƙumi Allah ya mai wata baiwa, duk duniya abin da bai so kunama. Allah mai baiwar ganin kunama, ko cikin duhun dare na yana ganin kunama. A cikin idanun raƙumi akwai abubuwa na hange na sanin inda ruwa suke, da tafiyan da za a yi za a samu ruwa ko ba za a samu ba. Allah ya mai ajiya a cikin ciki ne akwai reserve tanki, wanda reserve wanda zai sha ruwa ya ajiye reserve. In ya je inda babu ruwa, sai cikin cikin ya yi transferring ɗin wannan ruwan su dawo ta makoshi ne, ya haɗe su su je ta inda za su shayar da hanta shi. Kun gane ko? Allah ya yi masa wannan baiwa shi raƙumi. Sa'an nan fatar raƙumi wannan da muke gani tana maganin fitsarin kwanci. Fatar raƙumi da za a kakkaɓe, a wanke, a jiƙa, a baiwa yaro mai fitsarin kwance ya sha da dare in zai kwanta, yana maganin fitsarin kwance. Saboda haka wannan raƙumi da za mu lissafa, zuciyar raƙumi ana romanta ta yi maganin ciwon zuciya. Zuciyar raƙumi ana haɗawa da ayatu shifa guda shida da suka zo a cikin Alkur'ani, a tofa a ruwa a bayar, a dafa da wannan hantar abun ga mai ake cewa zuciyar raƙumi. Idan mutum yana tsananin fushi, yana tsananin waton ciwo dai na zuciya ya yawa, aka samu zuciyar raƙumi sukutun ɗinta aka yayyanka, aka haɗa da ayatu shifa, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa shifaa'un lima fi sudur, da kuma wa yashfi sudur qaumin mu'minin, da kuma qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa, da kuma wa auha rabbuka ila nahli, har zuwa cikin aya fihi shifa'un lin nas. Ayoyin nan guda shida a tofa su a ruwa, wayan suna rubuta bi midadi tahir, tawada tsarkakakka, a wanke, wanda take da ra'ihatu zakiya, kamshi mai kyau, ba a lalata ba ta wari, a wanke, a hada, a dafa wannan zuciyar raƙumi a ba mutum ya ci. Mai kaucin zuciya, mai tsananin fushi, mai zai zama layyina yadda kasan in yaro ya ja akalan raƙumi zai tafi da shi. Sannan abu na gaba, hantar raƙumi tana maganin ciwon kunne mai ruwa. Idan aka samu hantar raƙumi mai kyau da yanko ta, ba a wanke ba, ta taɓa ruwa ba, a ɗora ta a saman abun nan rushin wuta. In aka ɗora rushin wuta ta taso ta kumbura ta fara kumfa, da za a samu wani hand glove wanda zai iya riƙa irin kamar wannan na 'yan NEPA mai kaurin nan, ya a ɗauko ta ya matse ruwan nan a cikin kofi, sai a samu zaitun da habba a ƙara a haɗa ciki, a karanta linaj'alaha lakum tazkiratan wa ta'iha uzunun wa'iya so bakwai, a rinka sa ga auduga a liƙa a kunne, yana maganin ciwon kunne. Hantar raƙumi. Akwai abubuwa da yawa wanda in aka tsaya mu je ga wannan, to su sai Yahudawa da Nasara ganin manzon Allah yana cin naman raƙumi, yana shan nonon raƙumi da shi da sahabbansa, don su kawo rikici ga wannan addini, sai suka ce ai Annabi Ibrahim kuna ikirari kuna bisa ga addininsa, ai baya cin naman raƙumi, ai baya shan nonon raƙumi, ya haramta ma kansa, don su kawo rikici. Fa kaifa amkana lil mu'minina atba'i Muhammadin, ya za a ce muminai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama ya akuluha, suna cin naman raƙumi? Fa qala Allah ta'ala fi raddin alaihim, sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya da Alaramma zai karanta mana yanzu don raddi ga Yahudawa da Nasara. Sai Allah ta'ala ya ce kullu ta'ami.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه.
Na'am.
إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة.
Na'am.
قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Barakallah. Allah ta'ala ce kullu ta'ami, kowane irin nau'in abinci, kana hillan, ya kasance halaks ne, li bani Isra'ila, ga bani Isra'ila. Allah bai haramta ba. Kowane abinci ga bani Isra'ila halaks ne. Ai bani Isra'ila a nan wa ake nuhi? Yaquba li Isra'il shine Isra'ila, annabi Yaqub. Duk bani Isra'ila sun fito ne a tsatson annabi Yaquba. Yahudawa sun kasu gida 12. Annabi Yaquba shine bani Isra'ila. Ya an ce bani Isra'ila, ai auladu Yaquba, su ne su 12. Akwai Rabilu, akwai Yahuza, akwai Arfadulu, akwai Sam'ulu, akwai Shehanu, akwai Marduwanu, akwai Wukanu, akwai Salsabilu, akwai Mutagabilu, akwai Hifzullahi, akwai Yusufa, sannan Bunyaminu. Wayanda su ai ƴaƴan annabi Yaquba guda 12. Rabilu shi na ake jin muna sa Rabilu, muna sa Rabilu, shine babban ɗan annabi Yaqub. Sannan akwai Yahuza. Wasu na cewa daga Yahuza an ka samu sunan Yahudu, saboda da asalin dalun ɗin nan muhimmala take, ba ta da ɗigo, da dalun da za daga baya aka yi musu wannan ɗigagga cewa Yahudu. Wasu ke cewa asalin Yahudawa kalma ce da sun ka ce inna huduna ilaika, haƙiƙa mu mun tuba zuwa gare ka, ai tubabbi masu yawan laihi su tuba. Ngane aka samu kalmar Yahudu. Sannan akwai Arfadulu, akwai Sam'ulu, akwai Shekhanu, akwai Mardawanu, akwai Wukanu, akwai Salsabilu, akwai Mutagabilu, akwai Hifzullahi, akwai Yusufa, akwai Bunyaminu, shi an na ƙarshe. Annabi Yusuf shi an na 11, Bunyaminu shi an na 12. Shine Suratul Yusufa, waɗanga ‘'yan uwan shi guda 11 da ya ce ya yi mahalki, inni ra'aitu 11 kaukaban.
قال يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم
Hum li sajidin. Ya ce ya abati, ya baba, inni ra'aitu, haƙiƙani na ga 11 kaukaban, taurari 11, na gansu suna sujada gare ni, wa shamsu wal qamaru ra'aituhum li sajidi. Cewa da baba ne da innatai ya gansu da ƴan uwa ne su 11 sun faɗi su ne mai sujada. Tun nan annabi Yaqubu ya fahimci wannan ɗa zai zama wani abu nan gaba, sai ya jawo shi a jiki ya riƙe. Malamai suna magana, shi yasa in kana da ƴaƴa kakka zama kaman zaki, kakka zama kaman kura gare su, jawo su a jiki. Yana yiwuwa cikin gidanka wani yaro ya maka maholki wani alkhairi da zai same ku, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce an yanke wahayi face guda biyu. Yace akwai wahayi na ilhama na maholki, in kai maholkin ƙwarai daga Allah na, bushara na, ana baka labarin abin da zai faru. In kai mummunan maholki daga shedan na, sai ka nemi tsari, kai ka waɗa ma kowa. Kenan wani na maholkin, wani na maholkin ka taimaka, to zaka je. Wani zai ma maholkin, wani na maholki an baka mota. Akwai wani wanda wani ya ce mai, wani na maholki wani hamshakin ɗan siyasa ya baka mota. Ya ce ni ko in ta tabbata na baka tsohuwar motar nan tawa. Haka ko ya faru. Sai ko aka bashi mota, ya ce to alƙawali, sai bashi tsohuwar. Ashe wani ne maka maholkin alkhairi, ko kai kai maholkin alkhairi ma kanka. Ina fata an fahimta. To manzo Allah ya faɗi wannan. To saboda haka wa'annan ƴaƴan annabi Yaquba su 12 su ake ce ma bani Isra'ila, ƴaƴan Isra'il. Kuma abinda a Isra'ilu, abinda ake nuni da Isra'ilu, bawan Allah, ƴaƴan bawan Allah, banu Isra'ila, ai banu Abdullah. Kalmar Isra'il ga Ibrananci yana nuhin bawan Allah, servant of God, bawan Allah shine Isra'ila, annabi Yaqub. To saboda haka Allah ya ce kullu da'ami, kowane abinci, kana hillan li bani Isra'ila, ya zama halaks ne ga bani Isra'ila, ai annabi Yaquba.
Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai abin da Annabi Yaquba ya haramta ma kansa da kansa. Mafhum? Shine Yaqubu ai khasan fa harama alaihim, sai ya keɓanta ya zama haramun gare su, fi Taurata, a cikin Attaura, wa huwa ibilu, shine raƙumi. Lamma hasala lahu irqun nisa, lokacin da mata ta samu zubar jini, tana bleeding. Shi Annabi Yaquba, mata ta tana bleeding, irin jinin gada ake ce ma istihala, ba jinin haila ba, jinin ciwo. Da ta samu wannan matsala, wal qasru, fa nazara an shafiya la ya'kuluha fa harama alai. Yayi alwashi: Allah, in ka warkar da matata daga jinin ga, na haramta ma kaina cin naman raƙumi. Shikenan, sai Allah warkar da ita, sai naman raƙumi ya zama haramun gare da shi da ‘'ya'ya nai, amma Allah bai haramta ba. To kaga nan ba ga Annabi Ibrahim ya faru ba, Annabi Ibrahim ya shuɗe, ‘'ya'ya nai su suka yi wannan alwashi. Kun gane ko? Allah ta'ala yake cewa in kul, ka gaya musu kai Annabi Muhammad, wanka ƙarya da suka ƙirƙiro, fa'atu bit taurati, su kawo littafi Attaura, su zo da littafi Attaura a karanta, ina na a Attaura inda Allah ya ce naman raƙumi haramun na, su kawo. Kul, ka gaya musu kai Annabi Muhammad, fa'atu bit taurati, ku zo da Attaura, fatluha, ku karanta, ay linubayyina sidqu qawlikum, mu tabbatar da gaskiyar zancen ku, in kuntum sadiqina, in dai da gaske kuke cewa naman raƙumi haramun ne. Fihi fabuhatu, sai suka kunyata. Shi Annabi in ka taɓa shi, Allah ka shiga mai faɗa, sallallahu alaihi wasallam, Allah ka kare shi. Wannan ka nuna wannan addini gaskiya ne. Sannan wannan yana daga cikin wasu abubuwa da nake faɗa ko da yaushe, yana daga cikin buwayar Allah, yana daga cikin ilimin Allah da ya gabaci komi. Inda za ka mamaki, kahin a yi wa ga cakwakiya, kahin a yi wa ga jan daga, Allah ya yi ayat, ya shirya ta tun fil azal, tun bai yi duniya da lahira ba, tun bai halicci komai ba. Allah ya yi Alkur'ani, ya yi ayat ga ya aje cewa Bani Isra'ila lokaci kaza, ƙarshen zamani, annabin ƙarshe, za su yi wagga maganar. Allah ya saukar da Alkur'ani jumlatan wahida daren Lailatul Qadari sama ta farko, sai rinka sauka aya aya. Wannan ke nuna Alkur'ani da magana Allah cikakki na ajijina cikin ilimin Allah. Wanga ya ishe ka abin tsoro. Amma sai da abun ya faru, sai waƙi ta zo, sai Allah ya saukar da ayat lokacin. Wannan ke nuna maka ilimin Allah ya gabaci komi. Ba wai lokacin da aka ƙirƙiro ba, ba lokacin da aka shirya ayat ba, Allah ya yi ta a aje, ya bari a Lauhil Mahfuz, ya saukar. Sai lokaci abu ya faru a saukar, sai abu ya faru a saukar, sai abu ya faru a saukar. Sai a tsunkune ka, sai a ce ka yi muna tambaya game da giya. Sai a yi tambayar. Dama Allah ya aje ayar. Allah ya ce wa yasalunaka anil khamr wal maisir masala. To duk wanga ilimi ne na Allah.
فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Na'am.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Na'am. Barakallah. Kamar wannan, sai a tsukune ka kai magana akan haila. Sai a tsukune ka kai magana akan bashi ko akan riba. Sai Allah ya saukar da aya. Haka Allah ya yi ilimin shi ya gabaci komai, ya tanadi ayoyin. To haka ne wannan ya faru. Allah ta'ala ce ku zo da Attaura a karanta ta in kun kasance masu gaskiya cewa naman raƙumi haramun na, Allah ya haramta. So da haka faman iftara.
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
Na'am. Qul sadaqa Allah.
قل صدق الله.
Na'am.
فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allahu akbar. Allah ta'ala ce to faman iftara ala Allah kaziba, ku sani wa Yahudawa, duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ta ga Allah, ku ce raman raƙumi haramun na, ku ƙirƙiri ƙarya ku jingina ga Allah, Allah bai ce ba. Faman iftara, duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya, ala Allah, ga Allah, kaziban, yayi ƙarya, min ba'di zalika, bayan wagga hujja ta bayyana, ai zuhurul hujjati bi anna taharima, cewa haƙiƙa haramcin naman raƙumi, innama kana min jihati Yaquba, ta ɓangaren Annabi Yaquba ne. Annabi Yaquba yayi haka ma kansa, la ala ahadi Ibrahim, ba zamanin Annabi Ibrahim haka ya faru ba. Duk wanda ya ƙirƙiri ƙarya jingina ga Allah, fa ulaika humuz zalimuna. Allah ya ce wa'annan to su azzalumai, almutajawazuna alhaqqa, su ne masu tsallake gaskiya, masu wuce iyaka, ilal batil, zuwa ga ɓanna. Qul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, sadaqa Allah, Allah ya gaskiya. Yanzu Allah ya haɗi ya tona musu asiri cewa naman raƙumi ba haramun na ba, ashe ba ku zama abin zolaya ba. Malam, mun zauna nan Sokoto sai a ce ba a cin naman raƙumi. Wallahi malam, mu muna yara mun sani, ce kai wa ka cin naman raƙumi. Mun zauna nan Sokoto ba a cin naman akuya. Kai, ka ci nama akuya kuturta, ƙaiƙayi, samiya ta taso ma, duk muna yara mun sani. Amma yanzu Allah laƙume shi akai. Babu naman da adda lahiya irin naman akuya malam. Babu naman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so irin naman akuya. Annabi ya ci naman akuya, hadisai da dama sun nuna naman awaki. Akuya tana daga cikin dabbobin da ke ciwo magani. Abin da yasa ake son dabba, ba ta da tada ta ci do yau ga akuya na cin dogon yaro. Duk ɗaci ne akuya ta kama lim tana ci, raƙumi ya kama lim yana ci. Missa zuma ta zama magani zuma. Wa auha rabbuka ila nahali.
وأوحى ربك إلى النحل
An ittakhidhi min aljibali buyutan.
وأوحى ربك النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا.
Wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun.
الشجر ومن
Wa mimma ya'rishun. Thumma kuli min kulli samarati fasliki subula rabbiki zulala yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. Allah ya ce wa auha rabbuka, Allah ya yi wahayi ila nahali, ma'ana ilhama, an ittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari, ta je zuwa saman duwatsu ta riƙi gida, a kogon dutse ta yi gida, da ko itace ta yi gida, ta zuba zuma, ta je ta ciyo 'ya'yan fulawa, itace daban-daban. Shi yasa ga zuma kala-kala, akwai farar zuma, akwai baƙar zuma, akwai jar zuma, akwai ga sunan, saboda nau'in hure da take ci. To shi na Allah ya ce fihi shifa'un linnas yakhruju min butuniha sharabun, cikin cikin ta abin sha na fita shine zuma. Fihi shifa'un linnas, waraka ne ga mutane. Shi yasa malamai suke cewa, malaman ɗibbu, in an ce ɗibbu malaman likitanci, an ce ɗibbu ba ana nuna shine malam Bahaushe ke cewa tsibbo, abinda a ɗibbu treatment, daga nan aka samu tabib. Malam Bahaushe ce tsibbo da masannu ɗin nan ga Hausa idan aka yi mata ɗigo uku a sama ta zama tsa. In za ka rubuta tsamiya, ka yi ɗa masannu sai ka mata ɗigo uku, sai ka mata wasu, sai ta zama tsa. Dama malam Bature ko da ya zo ya samu ƙasa Hausa da rubutunsu da sakatarorinsu da komai suna rubutun ajami. Malam Bahaushe yana da rubutu ne na ajami, ba dolo bana ba wawa na ba. Ya san tsarin haraji, ya san tsarin rubutu, ya san ka'idar rubutu, ya san wasiƙa, ya rubuta waƙe, ya rubuta komai. Kuma wallahi su Sardauna, Allah ya gafarta musu, har gobe sai ya an ce Sardaunan kaza, Sardaunan kaza, amma ba a aikin na Sardaunan. Yanzu a siyasance aka yi tabin hanyoyi an ka cire mana rubutun ajami ga kuɗin Najeriya. Naira 1 a rubuta da ajami, naira 5, naira 50, naira 100, naira 10, naira 1000, naira kaza. An kai ta dabara ana gogewa ana ganin. Har yanzu ka diba bajan Nigerian Army, abinda aga stamp ne Nasrun min Allah. Kuma da haka ƙasar ta samu nasara. Mu muna gaya musu har gobe, wallahi muna faɗi ana ji a media, ba ɓoye ba. Wallahi musulunci an riƙe da Najeriya. Wallahi da babu musulunci Najeriya da ta wace tuntuni. Wallahi addu'o'inmu ne da iyayenmu da kakannin kakannin kakanninmu.
Wallahi addu'o'in su na an riƙe da Najeriya. Wallahi da babu da ta wace, ba su sani ba ne. Kwacce ya taɓa musulunci, wallahi yanzu zai wace. In an ce a walakanta musulunci, wallahi Najeriya za ta walakanta, za ta wace. A bi a hankali. Da haka duk yadda aka yi ƙoƙari ka gyara, ka kafa addinin Allah ya tsayu, sai Allah ya tsaida ku. Shi nan Allah ta'ala ya ce wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ga Allah, kai kul sadaq Allah, ka gaya musu Allah ya gaskiya, fi haza, a cikin wannan bayani, ka jami'i ma akhbara bi, kai dukkanin abin da Allah ya baku labari a Alkur'ani, sadaq Allah. Da wannan malamai suka yi tawassuli, in ka gama karatun Kur'ani ka ce sadaqallahu azim, Allah ya yi gaskiya. Kai Alkur'ani in ba magana Allah ba ne wani wuri, ai kai ka san kuma lamirin yana dawa gare ka. In kana karanta Alkur'ani, magana ce ta Allah. Yanzu ba kai ne ke magana ba, magana Allah ne kake karantawa. Akwai inda Allah yake ta qul, ka ce min inni ana Allahu.
إني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة
li zikiri. Barakallah, suna nan da yawa. Kai yanzu kana karatu ka ce qul inni ana Allahu, ka ce ni ne Allah, kai ne Allah? Magana Allah ce kake karantawa. Kuma aka ce idan ka ce alif lam mim kana da lada 30 duk harafi ɗaya. Yanzu akwai wani application na Alkur'ani a social media da ke trending wanda yana nuna maka reward ɗinka, adadin ladarka in kana karantawa. Application ne in ka saukar na Alkur'ani sai ya sa maka shauƙi, in baka karanta ba ya sa maka red, ja, yau baka karanta Qur'ani ba, ya maka alama, ya nuna ma irin ladar da in ka ce bismillahir rahmanir rahim kana da lada 190 ga bismillah. Wallahi mu yawaita karatun Qur'ani a Ramadana, da saurare ne, da zuwa wa'azi ne, da lada. Duk abin da alaran maka karantawa da abin da muke fassarawa yana zuwa kunnuwanku. Adadin duk harafi muna da lada 10, kuma ga lada fassara, kuma haka mai saurare shi ma yake da lada. Duk inda kake sauti yake kai ka, kakkai wasa ka bari gara ɓasa karatun Kur'ani ya wuce ka da tafsirin Kur'ani a Ramadana. Shi yasa ake kiran shi watan Kur'ani. Allah ya yi gaskiya. Fattabi'u, Allah ya ce kai ku bi millata Ibrahima, tafarki Annabi Ibrahima. Ku Yahudawa, inda gaske kuke, ku dawo ku bi tafarki Annabi Ibrahima. Ai ana alaiha, ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ni ina kan tafarkin Annabi Ibrahima, ku zo ku bi tafarkin Annabi Ibrahima. Haka Allah ya ce Annabi Muhammadu ya gaya musu. Kul, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, sadaqallah, Allah ya yi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahima, ku zo ku bi tafarkin Annabi Ibrahima, don Annabi Muhammad yana bisa ga tafarkin Annabi Ibrahima. Tafarkin Annabi Ibrahima hanifan, mai karkata ne, ai ma'ilan an kulli dinin ilal Islam, ya karkata daga kowane addini zuwa ga musulunci. Annabi Ibrahima ɗaya kai gunkin gidansu ya yi tsada, an yi son gumakan gidansu, an ka aza mai tallar gunki, sai ya ɗaura musu igiya ya ja ga ƙasa: ku zo ku sai abin da bai da amfani duniya da lahira, ku zo ku sai abin da bai da amfani duniya da lahira, ku zo ku sai abin da bai da amfani, bai ji, bai gani, bai magana, bai cutar da kai, bai arzuta ka, bai talauta ka, sai Allah. An ga ce a ya Ibrahimu a alihatina. Allah ya ce ya Ibrahimu, ya Annabi Ibrahim, ya Ibrahimu, a allolinmu kake illantawa? Ayan nima yana neman ya kwanta mai alarama. Ya tambaye, ya kai Ibrahimu, yanzu izgilanci kake ga allolin? Ya ce ya abati, ya baba, lima ta'budu ma la yasma wa la yubsir wa la yughni anka shay'a.
أبت لا تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني. فاتبعني.
Mala, Alqur'ani akwai daɗi.
صراطا سويا.
Ya abati la ta'budu shaytan.
يا أبت لا تعبد الشيطان. إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Barakallahu ala rama, Allah ya ƙara hazaƙa ya tsare maka haddanka.
Su so da haka Annabi Ibrahim ya kira baba, ya ce, "Ya baba, ya baba, ka diba cikin tausaya, lima ta'budu, misa kake bautar ma la yasma'u, abin da bai ji, wala yubsiru, baya gani, wala yughni anka shay'a, bai amfanar da kai da komai. Ina ji maka tsoron kar shaiɗan ya halaka ka, ka bi ni in shirya da kai zuwa ga tafarki, ilimi ya zo min daga Allah." Ya ta mai wa'azi. Mutum na farko da aka fara kora a gidansu shine Annabi Ibrahim akan addini. Ba a haɗa kowa da addinin Allah. Allah ta'ala yake cewa, saboda haka shi Annabi Ibrahim hanifan, mai karkata ne daga kowane addini da ba musulunci ba. Wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce Annabi Ibrahim bai zama cikin mushrikai ba. Da wannan aya Allah yake nuna mana cewa Yahudawa mushrikai ne, Nasara ma mushrikai ne. Ngane ko? Ai fi amrin min umuri diniya. Bai zama mai shirka ba cikin wani al'amari daga cikin al'amuran addini, asalan ga asali, wa far'an da furu'a. Saboda haka wa fihi ta'ridun bi ishrakil yahud. A cikin wannan aya akwai abin da aka bijiro mana cewa Yahudawa mushrikai na. Wa tasrihim bi annahu sallallahu alaihi wasallam laysa bainahu wa bainahum alaqatu diniya. Kuma Annabi Muhammad babu wata alaƙa tsakani ne da Yahudawa gehen addini. Sun yi nan, sun yi nan, Annabi yayi nan, Annabi yayi dama, sun yi hagu. Sallallahu alaihi wasallam. Laysa bainahu wa bainahum alaqatu diniya, babu alaƙa. Qada'at na ana nuna an yanke alaƙa tsakanin musulmi da Bayahude, an yanke alaƙa tsakanin musulmi da bamashirke, saboda su mushrikai ne. Wa huwa ala dini Ibrahim. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana bisa ga tafarkin Annabi Ibrahim ne, addinin Annabi Ibrahim fil usul, ga asali, li'annahu, domin shi, la yad'u illa ila tauhid. Annabi baya kira face zuwa ga a kaɗaita Allah. Annabi Ibrahim ma yayi kira zuwa a kaɗaita Allah, kada a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Wal bara'atu, da barrantuwa, an kulli ma'budin, daga duk wani abin bauta, siwahu, in ba Allah ba, subhanahu wa ta'ala, matsarkin sarki. Wa min shubuhatil yahud, har yanzu cikin rikice-rikicen da Yahudawa ke kawowa, tafdil Baitul Muqaddis, suna son su nuna cewa masallacin Qudus, Jerusalem, ya hi ko ina. Yanzu in kahiri ya kai kahiri, arne ya kai arne, to duk abin da za ka yi mai sai ya je Jerusalem. Shi yasa muke ganin matsalar Shi'a, saboda dama wanda ya kawo Shi'a Bayahude na. Shi yasa addinin Shi'a ya yi daidai da addinin Yahudawa. Ina ji akwai wani lokaci wasu 'yan siyasa manya mata a nan jihar, an ka ba su kujerun Makka. Sai guda, ban kama suna, a wancan lokacin guda ta ce wala ita ba ta zuwa Makka sai ta je Iran, sai ta je ta ga Khomeini. Kuma hajjin da bata ta yi ba kenan. Gudan ka walla ta taye ta dawo, ta yi aikin hajjin ta ta dawo. Ita ko 'yar Shi'a ta, ta ce wala ba ta zuwa sai ta fara zuwa Iran, sai ta je ta ga Khomeini. To kaga irin aƙida Yahudawa kenan. Babu inda suka girmama irin abun nan Jerusalem. Kuma in suka je can, masallaci na masallacin Kudus, ko je zai gaya maka, rabi coci, rabi musulmi. Amma hatta 'yan cocin ba su shiga sai sun yi arwalla, sun sani. Kuma ba su, in sun shiga kuma sai sun yi sallah raka'a biyu. Amma sai a faɗa ma in ka dawo kaka faɗa ma 'yan Najeriya. To ya aka yi haka? Ya ce a'a haka ne, kama bakinka, yanzu kai ka zama babba. Wani da ya je ya dawo sai rinka maholkin kiran sallah, ya rinka, sai ya ga kamar haukaci, sai wallahi sai ya bar addini ya dawo musulunci. To abin nan ai, to shine musulmi ke ya muna a ce a'a nan ne kawai za ka yi haka, in ka je can ku yi ta taɓi, hallelujah, ai ta ihu. Addini na gaskiya shine musulunci malam, garanti. Saboda haka yana cikin rikice-rikicensu su kawo cewa Baitul Muqaddis ya hi Ka'aba. Bi ƙauli na zancen su huwa afdalu min al-Ka'aba, sun ka ce ya hi Ka'aba daraja. Li'annahu muhajirul anbiya, sun ka ce duk annabawa sun je Baitul Muqaddis, haka ne.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma sai da ya je Baitul Muqaddis. Mu mun yadda, amma Baitul Muqaddis bai hi Kaba ba. Kun gane ko? Mun yadda, confirm, duk annabawa sai sun je Baitul Muqaddis. Annabi Ibrahim ma ya je Baitul Muqaddis, can yayi zama, sannan ya dawo ya gina ɗakin Kaba. Duk annabawa sun je Baitul Muqaddis, amma gida na farko da an ka fara ɗorawa a doron ƙasa shi a Kaba. Inna awwal baitin wudi'a lin-nasi.
إن أول بيت وضع للناس
Lallazi bi Bakkata.
مباركا وهدى للعالمين.
Alamin.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Wa man dakhalahu
ومن دخله
kana amina. Ka Allah rama tsanan da Allah, Allah ya kai mu Makka. Allah kada ka haramta mu koma. Wanda ba su je ba Allah ya kai su. La haula wala quwwata. Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas. Haƙiƙa gida na farko da aka fara ɗora wa mutane a doron ƙasa bi Bakkata, shine a Bakkata, Makka. Allah ya ce fihi hudan linnas, kuma shiriya ne ga mutane. Ayatun bayyinatun ko fihi ayatun bayyinatun, akwai ayoyi a bayyane, maqamu Ibrahima. Shin akwai ayat da ka je ka leƙa ga sawun Annabi Ibrahima, ƙafafu ne kana gani? Akwai, kuma abun bai dushe ba. A ba wai na silba ba ne ko na ba, a'a, sawun ƙahon ne, dutsen ne, an ƙawata shi, an yeshe shi da ruwan zinari. Saboda kulawa kawai Laraba suka sa aka mai heshin gold. Shi yasa an kalle kaga yana kyalkyali, ba asali da dutse ne, amma aka heshe shi da gold don a nuna ma wuri na mai daraja, kuma wurin bai shahewa. Kuma Allah waɗi ya ce fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima. Kuma Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Wala ko mutum ka kashe kana sheƙa ka haɗa wurin nan, askara haka za su ma, za su kama ka. In ka ga an riƙe ka, to wani na za ka samu yuka ko wani abu sai a riƙe ka. Amma ko za ka wani ta'addanci ko za ka saci zinari, sai a hana ka sata. Amma da ka haɗa ciki ba a kan ma, sai ka gama ɗawafi ana bin ka can, in ka yi ta a kan ma. Allah ya faɗi wa man dakhalahu kana amina. Kai malam, la haula wala quwwata. An ce garin daɗi na nesa. Jiya wani ya kira ni daga Makka, yana can wanda muka zauna tare, ana ce mai Haji Sufiyan. Nace Haji Sufiyan, ya karnan Makka? Ya ce suna nan. Nace ka dai gane? Ya ce musoshi. Wala har ni gama zama ban ga kare ba. Musa Musa za ka ɗauko kaza mai lahiya ka aje mata ta sunsuna ta yi gaba. Musa, ni da ma ni zauna unguwar talakawa kenan, ba wai unguwar masu kuɗi ba. Kaza kana ce ma tana expiring, wallahi haka ne. Wallahi wai ka nan na za ka zama kaza kashi, wannan musa kashi, kashin kaza har tana mura ta sheka ta sheka ta je ta laɗe tana tauna kamus kamus da ƙarhi. Nama za ka aje mata original ta sunsuna ba ta so. Ka aje mata kashi kama isa, nama za ka aje ma ba za ta ci ba naman. Malam ni'ima, Annabi Ibrahim ya roƙan musu, Annabi Muhammad ya zo ya roƙa. To waye ke kan gaskiya irin addinin Annabi Muhammad? Shi na Allah ke gaya mana addinin Musulunci Kaba tana gaba. Awwalu baitin wudi'a linnas, mala'iku na fara gina ɗakin Kaba. Kuma Kaba is the middle of the world. Duk an auna ko ina nan a tsakiyar duniya, kuma kowa ittifaƙan nan za a haɗuwa tashin kiyama. Ko ka gane ko an shahe ƙasa ko baka gane ba, wurin nan na za a tsara kiyama. Nan Kaba, nan na sama za ta buɗe, nan za a yi tsawon kiyama, nan a tsakiyar duniya. Kuma kaga alamomin kiyama da ka je can za ka gani. Kaga gwamna da jikkatai, ehin, da kwagiri ne da guzuri ne, kuna gudu kana sassaka, dole shi ma yana son aljanna. Wallahi shugaban ƙasa ma da horin kyalle da kake da shi bai yi ka da komai ba, babu jina ba wayo wayo. Lokaci ya ko ana ya canza mana sula. To saboda haka nan rikicin da Yahudawa ke ƙoƙari su kawo ga Musulunci cewa Wai ɗakin Muqaddis, Baitul Muqaddis ya hi Kaba. To ma aya ce ma kai alarama ne ma ka ba mu hujja, ashe ma mun fassara ta. Kuma lokaci ai ko inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata ko wadda ka ja. Allah ya saka da alkhairi. To saboda duba da lokaci, insha Allah ta'ala, 6 daidai kuma nan ya kamata mu tsaya a wannan aya ta 98, 95 ko amin. Idan mun zo za mu tashi aya ta 96, wanda Allah ta'ala zai ba da hujja cewa ɗakin Kaba yana gaba ga kowane ɗaki a duniya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yushaddu rihalu illa min salasin masajid. Ba a ɗora sirdi ka ce za ka kai ziyara face masallatai guda uku. Ko ka tashi ka ce za ka je ko Kaulaha ko za ka je wani wurin na ra'ayinka na, amma dai ka kashe kuɗi a ɗora sirdi za a je wata ƙasa don ziyara wani masallaci, ba kamar masallaci uku. Na farko da Annabi ya fara ambata ce Masjidil Haram, ya ce wa masjidi haza wal Masjidil Aqsa. Ƙarshe ma masallacin Annabi sallallahu alaihi sallama inda kabarin Annabi yake ya yi Baitul Muqaddis daraja. Masallacin Annabi shi a second class, sannan third class Baitul Muqaddis. Ɗakin Kaba, masallacin Annabi. Sai shi ma malamai suke ce in za ka je ka ƙudurta masallacin Annabi za ka, to daga nan in ka je sai ka ziyarci manzon Allah, don babu alkhairi gare ka ka je masallacin Annabi sallallahu alaihi sallama baka ziyarci rauda ba. Baina mimbari, baina qabri wa mimbari rauratun min riyadil janna. Tana wannan abun kahin ta karɓa sai ta lumfasa sake kunna ka kashe. So saboda haka tayyib, baina mimbari qabri wa mimbari, baiti wa mimbari rauratun min riyadil janna. Manzo Allah ce tsakanin gidana da mimbari na dausayin aljanna ne, wani dausayi ne na gidan aljanna wurin. In ba Annabi ba aka faɗin haka ta tabbata. To saboda haka insha Allah ta'ala nan za mu tsaya, muna roƙo Allah ta'ala ya muna gamdakatar. Ban sani ba ko akwai tambaya ɗaya ko biyu mu amsa, idan babu miƙa abin magana zuwa ga malam ma baba ya muna addu'a kamar yadda aka saba. Ba tambaya ko? To sai mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim.
Allah ya saka ma da alheri. Allah Ubangiji ya ma jagora da ka jagoranci wannan abu da masu saurare mu. Allah Ubangiji shi muna jagora. Wanga azumi da ya to, Allah Ubangiji ya ɗawaita mu ciki ne. Kaga Allah ya kawo mana kuma wanga lokaci kuma bari wada bara wada haka muna nan muna ciya baɗi, to ga baɗi ya to kuma Allah Ubangiji samu ga wani baɗi kuma wani baɗi kuma. Jagororin mu Allah Ubangiji kashi bashi dubara kansu, Allah Ubangiji shi musu jagora. Wagga ƙasa ta mu Allah Ubangiji tsare muna ita, Allah ka tsare muna ita. Waɗanga mugaye Allah ka kare mu daga gare su ya Allah. Akwai dattijo ya ce a wa ɗana addu'a, soja na kaftin, Allah Ubangiji tsare mai shi, shi mai jagora, Allah Ubangiji ba shi nufin abin da yake biɗa, Allah tsare mai shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Masu midiyan mu, Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri. Masha Allah.